Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a darussan da muke kawa a wannan makaranta ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darasa daga cikin littafin juz'in ƙarshe na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muke kiransa da Larabci Tafsirul Ushr al-Akhir min al-Qur'an al-Karim.
Tafsirin ushirin ƙarshe, tafsirin ushirin ƙarshe, Abu Yasir mun goggode.
Idan ba a manta ba, a wancan darasin da ya gabata, muna nan dai har yanzu a cikin tattaunawa da take gudana tsakanin bawan Allah da kuma bawan annabi, a inda muka ji bayani kan cewa dukkanin wanda ya yi imani da wani ɓangare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma kafircewa wani ɓangare, to wannan shi ma ana kiransa da suna kafiri, ya yi ridda, ya bar musulunci. Sannan da bayani kan gabar bawan Allah ya yi magana cewa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sun yaƙi 'yan ƙabilar Bani Hanifata a garin Yamama, duk da cewa su ɗin musulmai ne, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, amma kuma wato suna da'awar cewa akwai wani annabin bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalilin da'awar wani annabi a bayan manzon Allah shine ya sanya sahabbai suka yaƙe su. To sai bawan annabi ya ce, sai dai kuma su sun shaida cewa lallai Musailamata annabi ne, mu kuma muna cewa babu wani annabi bayan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai bawan Allah ya ce, to sai dai kuma ko kuna ɗaukaka Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ko Abdulkadir, ko wasu ba su ba daga annabawa ko mala'iku zuwa martabar Ubangiji mai iko akan sammai da ƙasai. To idan ya kasance wato ɗaga wani mutum zuwa martabar annabi kafirci ne, kuma ya halatta dukiyarsa da jininsa, kuma furci da shahada ba zai yi masa amfani ba, haka kuma sallah, to ai wanda ya ɗaga martabarsa zuwa matsayin Allah shi ya fi cancanta da wannan hukuncin. Haka ma waɗanda Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ƙona su da wuta, dukkansu suna iƙirarin musulunci, kuma so mutanen Aliyu ne ma, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kuma sun koyi karatu a wurin sahabbai, amma sun ɗora wa Aliyu radiyallahu anhu abin da suka ƙudurta a kan Abdulkadiri da wasu ba shi ba. To ta yaya sahabbai suka haɗu a kan kisansu da kafirta su? Shin kana zaton sahabbai suna kafirta musulmai? Ko kuwa kana zaton yin wannan ƙudurin ga wani shugaba ko makamantansa ba zai cutar ba? Amma shi kuma Yin ƙudurin hakan dangane da Aliyu radiyallahu anhu yana kafirtawa. Kuma ana cewa idan mutanen farko sun kasance ba a kafirta su sai don kasancewar sun haɗa tsakanin shirka da kuma ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani da kuma ƙin tashin ƙiyama da wasu waɗannan, to menene ma'anar wannan babin da malamai suka ambata a kowace mazhaba, babi akan hukuncin mai ridda, wadda shine musulmin nan da ya kafirta bayan musuluncinsa? Sannan suka ambato abubuwa masu yawa waɗanda kowanne nau'i daga ciki yana kafirtawa kuma yana halarta jinin mutum da dukiyarsa, har ma suka ambaci wasu ƙananan abubuwa masu sauƙi a wurin wanda ya aikata su, kamar wata kalma da mutum zai ambace ta da harshensa ba tare da ya ƙudurce ta a zuciyarsa ba, ashe tana cikin abubuwan da Allah ya ƙyamata, ko ya ambace ta ta fuskar ba'a ko wasa. Haka waɗanda Allah Maɗaukaki ya ce a kansu, ka ce, shin da Allah ne da ayoyinsa da manzansa kuka kasance kuke yi wa izgili? Kar ku nemi uzuri, haƙiƙa kun kafirta bayan imaninku. Waɗannan waɗanda Allah ya bayyana ƙarara cewa su sun kafirta bayan imaninsu, kuma suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Tabuka, sun faɗi wata magana da suke faɗinta ta fuskar ba'a, ma'ana izgili. Ana ƙarawa da cewa abin da Allah ya ba da labari akan Banu Isra'ila, duk da irin musuluncinsu da iliminsu da kuma nagartarsu, cewa suka yi da Annabi Musa, ka samar mana da wani abin bauta mana, da kuma faɗin wasu mutane daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ce da shi, ka sanya mana wata bishiya da za mu riƙa rataye takubanmu muna neman albarka. Sai manzon Allah ya ce, ya kuma yi rantsuwa, lalle wannan shine irin zancen Banu Isra'ila da suke cewa ka sanya mana abin bauta kamar yadda suke da abin bauta. Sai bawan Annabi ya ce, amma fa su Banu Isra'ila da waɗanda suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya musu wata bishiya ta neman albarka ba su kafirta ba ta dalilin haka. Sai bawan Allah ya ce, amsarka ita ce, lallai Banu Isra'ila da waɗanda suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su aikata ba, da kuwa sun aikata haka da sun kafirta. Kuma lallai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana su da ba su yi masa biyayya ba, kuma suka riƙi wannan bishiyar ta Zatu Anwat bayan ya hane su, da sun kafirta. Alhamdulillah, anan za mu dasa aya a cikin wannan tattaunawa da take gudana tsakanin bawan Annabi da kuma bawan Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da fahimtar daidai, ya kuma ba mu ikon wato gane a yin aiki da ita. Allah ta'ala ka datar da mu. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Tabaraka Allah mai baiwa, da kai ne ka buɗe zance na, domin kuwa kai ne mai ikon ya ɗaukaka wannan addina. Ka ƙara aminci gun manzan da ya yi bisharar aljanna ga duk mai ba da gudunmowa wajen yi wa al'umma hidima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Amincin Rabbu ka miƙo shi ga nasa iyalai har ‘ya'ya, gami da sahabban manzona da ba a barin su sahun baya, da rai da jininsu da kurdinsu a kan Islam ba sa sanya.
Saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Kasidar yau ta.